بسم الله الرحمن الرحيم. كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين. أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به. أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah madaukakin sarki da ya ba mu dama muka zo, wato muka kawo ranar 21 cikin Ramadan, kuma muna masu imani da lafiya kuma masu ibada ta azumi, sannan kuma masu yin ibada ta wato tunawa da Allah, wato zikirin Allah da kuma sauraron littafin ambatonsa Alƙur'ani, wato zuwa wajen tafsiri domin mu fahimci saƙon Allah mu kiyaye. Wannan yana daga cikin wato zaɓi na Allah madaukakin sarki da ya mana, shi yasa muke ƙara gode masa domin mun san shi ya ga dama ya zaɓe mu, kuma ya ce dama wato da tunawa da Allah ake samun nutsuwa, Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Allah madaukakin sarki ya ce, duk waɗanda suka yi imani kuma zukatansu suka samu natsuwa, wato suka gamsu da abin da aka zo da shi daga Allah, suka gamsu da saƙon da manzon Allah ya zo da shi, suka gamsu da abin da Qur'ani ya zo da shi, suka zama to sun yi riko da shi, suna karantawa, suna aiki da shi, to dama da tunawa da Allah zukatan suke samun natsuwa. Inda Allah madaukakin sarki ya ce, wa zakkir fa inna dhikra.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Allah madaukakin sarki ya ce, wa zakkir, kuma ka tunatar, domin hakika tunatarwa tana amfani da masu imani. Tunatarwa wato a karanta littafin Allah ko ayoyin Qur'ani a fassara su, yana sawa masu imani su samu wato abin da zai amfani da su. Za su samu natsuwa a can kuma za su samu amfani, wato da samun amfani na ilimin abin da Allah ke so a yi, ko amfani sanin mahalicci da bauta masa, da amfanin sanin dokokinsa a kiyaye su, da kuma a samu natsuwa wato saboda fargabar rayuwa, domin ita rayuwar duniya a cikin take da fargaba, tana cike da tashin hankali. Duk abin da kake tunani a duniya cewa ka same shi shi kenan, ba haka ba. Idan ka samu abu sai ka tafi kuma ashe lokacin ka shiga wani sabon problem. Duk wani abu da kake gani kamar ka same shi shi kenan, kai ka huta da matsala. To daga ka same shi ka shiga sabuwar matsala babba wadda ta fi ta dawa. Komai na duniya kai kama. Idan kana son ka sami mulki, don ka samu sai kuma ka gano, oh, bayan ka shiga cikin mulki sai ka gano shi matsala ce kuma. Idan kana neman kuɗi, ka zama da mai kuɗi, to ka zama sai kuma ka gano, a shi kuma zama mai kuɗi ba shi ba problem ne. To tun da gashi yanzu enemies ɗinka sun ƙaru, ana pursuing ka from all sides. Instead of da ba ka kana da few enemies saboda ba ka da kuɗi, to yanzu ko masu kuɗi kuma kayan kuɗi saboda haka enemies sun ƙaru, ‘yan adawa sun ƙaru sosai, kuma masu neman su sace ka sun ƙaru, inda a sa ka sace ka za a samu kuɗi da yawa. Wato ma'ana dai problem sai suka ƙaruwa kuma sai compounding. Suka ce, oh, ashe abin haka yake. So duk abin da kake so in ka same shi kuma, in a duniya ne, sai ka ga kuma wani problem ya sake zuwa kuma. To ita ba problem ɗinta ke karewa ita duniya, ko kuma wato ba bai isan mutum, abinci ɗinka bai isan ka. Misali kuɗi ne, in ka same shi, in kana neman kuɗi, kana neman misali ka samu 1 million, in ka samu sai mai ɗinka ya ce maka da a ce 2 million ne da zai fi kyau. Idan aka ce to ga 5 million, ba 2 million kake magana ba, sai aka ce ga 5. Kaga ya wuce ma wancan 2, sai kuma mai ɗinka ya ce kaga da 10 million ne. To ga 5 million sai ka yi kaza ka kaza. Sai a ce to yanzu ga 20 million aka baka. Sai kuma mai ɗinka ya ce maka kaga da 50 ne. Da sai da estate can na samu ɗan gida na ɗan siya. Ni kaza da aka ce okay, an ƙara maka 100 million. Sai kuma mai ɗinka ce ga 200 ne. Da yanzu kaga mu ma za mu iya mu buɗe wani kamfani, mu yi wani mene, haka za ka yi. Ba za ka daina wannan ba sai ka mutu. Haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa. Ya ce, law kana li ibni adam wadiyan min dhahabin la ahabba an yakuna lahu wadiyan. Da ɗan adam zai samu rijiya cike da kuɗi a ce an bashi, ko wani kwari, ko a samu wani ɗaki a cika da kuɗi a ce an ba mutum, to zai so a ce ga guda biyu. Shi mutum ya ce haka ake, Lam yamla'u fa'ahu illa turab. Ba abin da ke cikin burin mutum ya daina son ƙari sai dai mutuwa kawai, shi ne sai ya shiga ƙasa. Ya ce illa turab, wato sai ƙasar kabari, wato sai lokacin da aka sa shi a kabari sannan zai daina son kuma komai na duniya. Duk abin da ke cikin da Ubangiji bai so, amma lokacin da bai shiga kabarin ba zai ta so ne ta so ne. Kusa kuke ganin mutum biloniya ne amma ana rigima da shi akan 5,000 ɗin da wanki da guga. Biloniya amma suna dambe da mai wanki da guga saboda 5,000, kuma shi biloniya ne. Ko kuma an samu problem da shi akan wani minor abu amma ya kasa haƙuri saboda duniya na kai kuɗi kaɗan sai zo ne mai kan to duk duniya ne haka. Ko kuma lafiya, ba za ka taɓa zama lafiya ba zai abin da ka ci lafiya ka zama haka mutu a dole sai an turo maka rashin lafiya, sai ka ciwo, dole cikin in ka kalli ciwo cikin ka zai ciwo kowa sai ka samu wani problem ba wanda ka sai ka zauna lafiya a cikin ka. So duk wannan yana nuna cewa ba abin da ke sa ka samu natsuwa kawai sai ambaton Allah, sai tunawa da Allah, sai karanta littafin Allah, sai sauraron littafin Allah. Shi ke mantar da kai wasu abubuwan damuwoyi, ya tuna maka cewa to ai akwai ni'ima kuma babba, ita ce aljanna, wanda a cikin ta duk wannan problems duniya babu a cikin aljanna, ba problem. In ka samu aljanna duk problem ya gane ke, duk wata damuwa babu, ba za ka sake samun damuwar talauci ko wani damuwar baƙin cikin wani abu ko wani ɓacin rai ko wani ciwo ko wani mene. Shi yasa babu asibiti ma aljanna nan, ba a rashin lafiya ko kemis babu, saboda ba a ciwo. Sannan kuma ba ka da problem ɗin komai wani sannan. To Qur'ani zai tuna maka da wannan, shi yasa sai ka samu kwanciyar hankali, sai ka samu natsuwa cewa akwai wani jin daɗi fa da aka yi tanadin shi wanda zai yaye maka dukkan baƙin ciki gaba ɗaya, shi ne gidan aljanna. To shi yasa ya ce lallai idan an tuna da wannan za a fa'idantu kuma za a samu natsuwa. To idan ba mu manta ba, a karatun mu na jiya, Ubangiji subhanahu wa ta'ala bayan ya magana akan cewa wanda ya yi wani addini ba musulunci ba, ba za a karɓa mishi ba, domin musulunci shi ne addinin dukkan annabawa. Don haka duk wanda ya yi wani addini ba musulunci ba, to Allah ba zai karɓa ba, domin dukkan annabawa sun yi musulunci. Saboda haka kuma ranar kiyama zai yi asara. Sai Allah ya ce to dama su waɗanda suka iya yarda bayan kawo su hujjoji, annabawa sun zuwa ba su bayanai, me ta yaya Allah zai yi shiryar da su waɗanda suka kafirce bayan sun gano gaskiya kuma sun shaida cewa lallai annabin nan daga Allah yake, amma suka ki ba da gaskiya da shi? Sun san annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne, amma ba su yarda da shi sun bi shi ba, amma kuma sun yarda shi manzon Allah ne, ko kuma sun ƙi bin abin da ya zo da shi saboda kawai hasada ko wani baƙin ciki na shirme. To yaya Allah zai sa su dace kuwa? Ai irin waɗannan ba za su dace ba. Wallahu la yahdi al-qawma zalimina. Allah ya ce shi bai shirya da mutane azzalumai waɗanda suka san gaskiya suka ƙi yarda da gaskiya. To Allah bai shirya da su, saboda haka ran kiyama zai musu azaba ke. To sai Allah ya ce ulaika, inda za mu tashi.
أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
Allahu Akbar. Allah madaukakin sarki ya ce, Ula'ika jaza'uhum alaihim, ula'ika jaza'uhum anna alaihim la'natullah.
Mutane da suka kafirce ko kuma suka ƙi yarda da annabin Allah, suka ƙi karɓar saƙon Allah, suka ƙi yarda da littafin Allah, bayan sun san gaskiya ne, bayan ma an ba su labari cewa annabi Muhammad zai zo, amma kuma sai ba su yarda sun bi ba. To alaihim anna alaihim la'natullahi, la'anar Allah ta tabbata a gare su. Ai Allah ya nisantar da su daga rahamar shi, wato ba zai ba su aljanna ba, kuma ya kusantar da su da wuta, daga zuwa wuta. Ba ma Allah kaɗai ne ya yi fushi da su ya la'ance su ba, wal mala'ikati, kuma Allah zai sa mala'iku masu la'ance su, wan nasi ajma'in, kuma mutane baki ɗaya ma za su la'ance su. Za su zamanto kowa bai san su, mala'iku ba su san su, ‘yan adam ma ba su san su. Saboda me? Saboda an fahimtar da su gaskiya da hujjoji, amma kuma sun ki amfani da wannan abin da aka nuna musu, sun iya da su iyaye, sun yi tawaye ba wani ba sani ba, wato sun sani suka iya da. They refuse to believe not because of ignorance, but intentionally. They have put on the issue that Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam is a messenger of Allah. So how do you expect Allah to forgive these people or to guide these people after they have come across many verses of the Book of Allah or admonitions of the Messenger of Allah or introduction of the deen of Allah by the Messenger himself, and they accepted that this man is really a messenger of Allah because he came with many miracles of the Lord Allah. He performed wonders and the mighty miracles, but still they refused to accept him as a messenger or to accept the message he brought with. So they rejected him by their disbelief. How do you expect them to have mercy of Allah subhanahu wa ta'ala? Allah said, أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله. These people deserve nothing but the curse of Allah, والملائكة, and that of the angels, والناس أجمعين. And even the whole of mankind must curse them, or they will have the curse of the disbelievers will also hate them to the extent of cursing them. The believers will also not agree and welcome them because they are actually disbelievers. So Allah said, He will distance them from His mercy. This shows that Allah will make them very close to His punishment. That's why the next verse says, خالدين فيها. لا يخفف عنهم العذاب.
خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
Allah madaukakin sarki ce khalidina fiha, za su dawwama a cikin la'ana din, wato tsinuwar Allah ko kuma nisanta daga rahamarsa. La yukhaffafu anhum al'azab, kuma ba za su saka musu azaba ba. Shi yasa aka ce to abin da ake nufi da la'anar Allah din shi ne kusanto da su cikin azabar Allah, wato nesantar da su daga rahama a kusantar da su zuwa ga azaba, shi ne a shigar da su take. Allah ya ce khalidina fiha, za su dawwama cikin la'ana kamar yadda Abu Fida ya ce a cikin tafsirinsa, sannan kuma za su shiga wutar kenan, domin Allah ya ce la yukhaffafu anhum al'azab, ba za a sassauta musu azaba ba a cikin ta wutar kenan, wala hum yunzaruna, kuma ba za a musu wani jinkiri ba. Wato ma'ana Ubangiji subhanahu wata'ala zai sa ba tare da ɓata lokaci ba a ci gaba da azabtar da su.
Ba ƙaƙƙautawa, za a yi ta musu azaba, ba intervals, ba za a ba su damar hutu ba. Azaba kan azaba. Waɗanda suka kafirce, ba su yarda da saƙon Allah na tauhidi ba, ba su yarda sun bi manzon Allah Annabi Muhammad ba, annabi ƙarshe. Wato wajibi ne dukkan mutum da ya rayu a zamanin da manzon Allah ya bayyana ya yi imani da shi. Ko da mutum ya yarda da annaba da suka wuce, tilas sai ya yarda kuma da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba za ka ce kai ka yarda da Moses ne kawai, ko kuma you believe in Jesus, for example, ko kuma you must believe in all of them, all the messengers of God. Dole ka yarda da dukkan su gaba ɗaya, ba guda ɗaya kawai za ka ce ka yarda da shi ba. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da cewa ba zai sauƙaƙa musu ba. Allah Subhanahu wa ta'ala promised to punish them with his raging fire and that he will not give them any chance of rest. They will continue to suffer the torment. And the worst part of it is that كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها.
كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب.
كلما نضجت جلودهم, whenever their skin roasted in it, whenever their skin melted and damaged in it, بدلناهم جلودا غيرها. We shall change that with fresh skins. ليذوقوا العذاب, so that they will continue to suffer the torment. Allah Maɗaukakin Sarki ce abin tsoron ma shi ne idan jikinsu, fatar jikinsu ta lauye, ta narke, ta babbake, to maimakon su mutu su huta, tunda ya ce la yamutu fiha wa la yahya, ba zai mutu ba, zai rayu shi ba, to sai a dawo musu da sabon naman jiki da fatan jiki. Liyadhuqul azab, don su ƙara ɗanɗanon azaba. Tunda ba mutuwa, da za a mutu ne sai a huta, kuma za a mutu ba, saboda haka sai a canza skin ɗin with fresh one. Kuma wannan yana nuna cewa idan jiki fata ta babbake, to mutum ba zai ji zafi ba ke. Dama a zafin da yake feeling, yake feeling ɗin, wato a skin ɗin da yake feeling zafi. A jikin ne ƙwayoyin halittar da suke kai zafi, suke sawa a ji zafin, to suna yawo a cikin skin ɗin. Saboda haka don su sake shan azaba, sai a dawo musu da sabon fata, sabon skin, a yi renewing the skin so that they will continue to feel the pains. Shi ne meaning ɗin baddalnahum juludan ghayraha. Za mu canza musu fatan jiki ko sabon abin nan naman jiki da fatan jiki don su ɗanɗani azaba. Saboda haka sai dai wanda Allah ya taimake su suka gane gaskiya suka yarda. Irin su Abdullahi bin Salam. Shi ya zo ya samu manzon Allah da shi da tawaga domin Kirista ne. Amma baban shi babban malami ne na Kiristanci, sai ya rasu. Da baban ya mutu, sai shi kuma ya ja wasu tawaga suka zo wajen manzon Allah. Wajen ya ce, ya zo same shi ce, "Ya Muhammad, na ji an ce kai manzon Allah ne. Ka ce kai manzon Allah ne?" Ce, "Ƙwarai." Ya ce, "To idan kai annabin Allah ne, ina so ka bani labari akan wasu tambayoyi da zan maka. Idan ka ban ansa, zan yarda in karɓi addinin ka. Domin abin da zan tambaye ka, babu wanda zai san su, ya san ansan su sai manzon Allah, wato sai annabin Allah. Duk wanda ba manzon Allah ba zai sani ba. Saboda haka ina so ka bani labari. Mecece wato alama ta ƙarshe ta tashin alƙiyama da za ta zo? Ina so ka bani labari. Idan kai annabin Allah ne, za ka san wannan. Idan ba annabin Allah ba ne ba kuma ba za ka sani ba." Sai ce to wata wuta, a'a, kafin ya ba shi ansa, Sai ce har yanzu kuma ina so ka bani labari. Tambaya ta biyu, idan 'yan aljanna suka shiga aljanna, menene abincin farko da za a ba su su ci? Wato da me za a yi musu maraba? Mecece liyafar farko da za a ba su? Wani abu za a ba su su ci in sun shiga aljanna ranar farko da suka shiga? Ina so ka bani labari, in kai annabin Allah ne za ka san wannan. Kuma ina so ka gaya min me yasa ne wani lokaci yaro sai ya yi kama da baban shi, wani lokaci kuma sai wani ya yi kama da maman shi? Me ke sa haka? Sai ya fi kama da baba ko ya fi kama da mama? Me ke jawo haka a samu wannan bambanci? Ya ce in kai annabin Allah ne za ka san wannan. Idan ba annabi ba ne to ba za ka sani ba. Sai ya ce to, dangane da tambayar ta farko, alama ta ƙarshe ko ɗaya daga cikin alamomin ƙarshe na alƙiyama shi ne akwai wata gobara za ta zo. Ba za a iya kashe ta ba, za ta dinga ci, tana ci, tana lalata wurare da mutane. Wannan gobara idan dare sai ta saurara ta yi sauƙi. In gari ya waye sai ta ƙara tashi. Za ta yi ta haka tana kora mutane. A rasa yadda za a yi. Wannan gobara ita ce za ta sa sama ta cika da hayaƙi, ko kuma ta turnike ta yadda ba za ka iya ganin tafin hannunka ba. Sai ce to, dangane da tambayar ta biyu, idan 'yan aljanna suka shiga, abin da za a fara ba su su fara ci shi ne hantar kifi. Wato farfesun hantar kifi za a fara ba su. Wani zai ce to aljanna ma akwai kifi kenan, ƙwarai da gaske. Amma ba irin kifin kun san wannan na duniya wanda zai zo kaya ta zo tana ba ka barazana ba. Na aljanna wata zai zama special ne. Ba maganar kaya ta maka ciwo ko kuma ta abin nan. Ko tana suka kana ci tana maka suka. Na aljanna special. Ya ce to, dangane da tambayar ta uku, abin da ya sa wani lokaci ɗa ko ƴa suke kama da uwa ko da uba shi ne idan aka biya buƙatar tsakanin miji da mata, aka yi wato aka yi inzali, wanda maniyyi sai fara fita, kuma sai aka yi sa'a a wannan saduwa aka samu ciki ya shiga, wato fertilization. To a wannan lokaci, to wanda maniyyi sai fara fita, to shi ne ɗan zai fi kama da shi. Sai ce, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Ya ce na shaida babu bauta da gaskiya sai Allah kuma kai manzon Allah ne. Sai bayan ya imani. A wata riwaya kuma an ce ya shiga ciki ya same shi a masallaci, su suna waje suna jiran su sauran mabiya suna waje suna jiran shi. Da ya je ya gama tambayoyi aka ba shi amsa ya gamsu ya musulunta. Sai manzon Allah ya ce ka kira mutanen ka su shigo. Sai su ma aka kira su. Da suka shigo sai manzon Allah ya ce menene matsayin Abdullahi a wajen ku? Suka ce matsayinsa lokacin sunan shi wani abu ke suna da ba Abdullahi ba. Sai suka ce matsayin shi mai ilimin mu, malamin mu, ɗan malamin mu, mai gaskiyar mu, ɗan mai gaskiyar mu, kuma shugaban mu, ɗan shugaban mu. Sai ya ce to idan ya zama musulmi fa, idan ya yarda cewa ni manzon Allah ne kuma ya yarda da Allah ɗaya, me matsayin shi? Suka ce ai idan ya ce, sai aka ya ce Abdullahi me za ka ce game da ni? Sai ce annaka rasulullah. Ya faɗa ga wasu sauran mutane shi to kai manzon Allah ne. Ya ce na yarda kai manzon Allah a gaban jama'a. Sai suka ce ka lalle wannan jahili ne, dan jahili ne, kuma makaryacin mu dan makaryacin mu, kuma macucin cikin mu, kuma ba shugaban mu ba, kaza kaza. Suka yi surutu. Sai ce abin da kuka faɗa da farko shi za a yi da shi.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga baya mafi yawa daga cikin mutanen sa suka dawo suka musulunta daga baya. Abin da yake so nuna shi ne yana cikin waɗanda suka zo suka karɓi gaskiya daga baya. Tunda Allah ya ce illal ladina tabu ko
إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Illal ladina tabu, sai dai waɗanda suka tuba min ba da zalika, bayan haka, bayan sun mutunce da farko ko sun kafirce ko sun yi tawaye, wa aslahu, sai suka gyara, fa inna Allah ghafurur rahim. To lalle Allah mai gafara ne kuma mai jin kai. Ko kuma a'a, waɗanda bayan sun musulunta sai suka dawo suka kafirta, suka bauɗe, daga baya suka sake gano gaskiya suka dawo suka tuba suka ci gaba da musulunci da kuma bin dokoki yadda ya kamata. Abin da shi ne akwai waɗanda in suka ji gaskiya suna yarda, suna karɓa, kawai sai dai in ba su samu saƙon ba, in ba a gaya musu gaskiya ba, amma da an gaya musu sai su karɓa. A wata shekara an gayyato mana ɗaya daga cikin wato manyan mawaƙan duniya da ya zama musulmi ya dawo kuma ya zama to malamin musulunci, wanda shi ne ya zo nan Abuja ya yi lacca a wurin center a wasu shekaru can baya, wanda ake ce masa Yusuf Islam. Yusuf Islam da shi pop star ne, Cat Stevens sunan shi da Cat Stevens. A wancan lokaci a Amerika ko kuma a Burtaniya, shi ta ɓangaren Burtaniya shi ne kamar mafi shahara, kamar yadda Michael Jackson yake a Amurka. To shi ma a ƙasashen Burtaniya kamar shi ne kusan pop star da musulunta. An gayyato shi ya zo nan Najeriya. To akwai bayanan da ya yi a can baya. Ya faɗi, ya yi bayani a kan yadda ya yi ya musulunta, har ma an buga shi a wani littafi, na taɓa karanta. Bayan ya zo mun gan shi ido da ido, kafin ya zo ma na karanta bayani a kansa. Ya yi bayanin cewa wani ɗan uwansa ne ya tafi ƙasar Larabawa, gurin yayi shi kafin ya zo ya musulunta da Yusuf Islam. To shi yayansa ya je ƙasashen Larabawa ziyara, irin kamar kare Dubai haka, ya je kawai don shaƙatawa. Da ya tashi dawowa sai ya sayo, ya je ya shiga wani bookshop, sai ya sayo Ƙur'ani mai English translation, wato Ƙur'ani mai fassara Turanci. Shi bai san Ƙur'ani ba, amma ya san dai littafi ne na wani addini, na addinin musulunci, amma shi ba musulmi ba ne. Amma sai abin da ya ba shi sha'awa da sake da aka yi da sauransu da bai ya gani, ya ce yana so ne ya tafi da wani abu daga nan ya je da shi can Turai. Sai ya sai shi kawai a matsayin tsaraba ya tafi da shi. Ko kuma aka ba shi shi kyauta a matsayin gift. To ko yaya ne dai, sai ya je da Ƙur'ani gida. Da ya je da Ƙur'ani gida, ya ce sai yaya na ya ajiye shi a kan tebur kawai, shi bai karanta ba, sai ya ajiye. Da na zo na gani, ya ce mishi wannan ba, sai ce a ya kawo shi ne a matsayin wato tsaraba. Don haka ina so ku je ɗauka tsaraba ce kawai. Ya ce ni kuma sai na ɗauka na kama karantawa. Ina cikin karantawa kawai sai na ji na fara hawaye ina kuka. Ya ce da na gama karanta surar farko, surar Fatiha, Fatiha da kitab, sai na ji na fara hawaye. Ni dai ba musulmi ba ne, amma sai dai na ji ina jin wani iri a cikin jikina kawai. Ya ce ya fara karatu, yana ta karantawa, sai ya kama kuka sosai. Sanadiyyar da shiriya ta zo masa kenan. Ya ce sai ya tashi kawai ya bar gida, Ya tafi ya ɗauki moto ya tafi wata anguwa inda musulmai suke da masallaci, ana sallah a ciki. Kawai sai shiga masallaci ya kama sallah. Lokacin bai riga ma ya musulunta din ba, wato zuciyar shi ta yarda da abu, amma bai riga ya zo ya abin ya musulunta, ya karɓi kalmar shahada, ya kuɗe wannan. To da ya ji ana sallah, da aka gama sallah, sai wanda ke kusa da shi ga wanda bai iya sallar nan ba, sai ce, "Kai, ya na ga kana sallah wani ne, kai sabon musulunta ne?" Sai ce, "Eh." Ya ce, "Ok." Sai ce, "To haka ne, mu je wajen Imam mana mishi bayani don ya ƙara maka bayani in za ka iya yin sallah. Sai suka tafi wajen Imam, ya ga Imam, sai Imam ya ce mishi, "Yaushe ka musulunta?" Sai ce, "Yanzu nan ne, yanzu nan ne ya shiga masallaci." Ce, "A'a, ina ne ka ce aka baka kalmar shahada?" Ya ce shi ba shi wani kalma ba. Ya ce, sai ka ce, "Ok, to ya aka yi ka zo ka shiga sallah?" Sai ce ai sai yana rating wannan story din cewa ya karanta littafi ne, Qur'ani, gashi gashi gashi. Sai ya ci kawai yana so ya zo ya shiga cikin musulmi kawai ya zama musulmi. Ya ce, "Oh." Ya kai to wannan ya kyau, to amma ba haka ake shiga musulunci ba. Amma wannan Allah ne ya taimake kai shi ya tafi. Saboda haka akwai kalmar da ake faɗa bayan an yarda da ita kuma sai a faɗe ta. Shi ne kalmar shahada, word of acceptance, confession cewa you have accepted the faith, you believe in it. Sai ya ce, to me wannan? Sai aka mishi bayani da turanci cewa you must testify that there is no God but one, Allah, who created everything. You must believe that He is the Lord and He deserves your worship alone. So you should not attribute anything to Him as a partner, and also you must abide by the rules and regulations set by Him. You must follow the teachings of His messengers. So that will make you to believe in the last of them. That is Muhammad sallallahu alaihi wasallam. You believe all the messengers of God, but the last of them is Muhammad sallallahu alaihi wasallam. You have to accept him as the last messenger of Allah. So do you believe in that? I said yes. So now then you have to say the words after me in Arabic. The meaning of which I told you now, that you believe in one God, you believe that you worship Him alone, and you believe that Muhammad is his messenger. Sai aka ce mishi ya faɗa da Larabci, aka ce mishi ashhadu, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah Rasulullah. Ya faɗa shi da ya zama musulmi. Yanzu sunan ka musulmi. Sai aka tambaye shi sunan da yake so kuma a dinga kiran shi. What is the former name? Ya ce Katsina. Ko kuma aka ce, to which name among the Muslim names would you like to be there? You want to be called what name would you like to be called? Sai ce yana so a kira shi Yusuf, Yusuf, a kira shi Yusuf, Yusuf of Islam. Sai aka ce shi ke da sunanka, your name is now Yusuf of Islam. Yusuf, wai saboda ya ga wani magana a kan Yusuf, ko wani labari ya zo Yusuf, za ka ce mishi, eh, annabi abin nan shi ne Joseph. Saboda haka yanzu sunan ka Yusuf Islam. So ma'ana dai sai ake kiran shi Yusuf Islam. Wanda da ya zo nan Najeriya ya yi wasu waƙoƙi mana tauhidi, waƙe irin waƙe ɗin nan. Saboda da ya gama yin lacca, sai mata suka ce suna so ya yi musu waƙa a nasu ji. Kusan mata ba su da rigima. Shi wannan mutum ya musulunta, ya zo ya yi karatu, ya je Ya je ya karanta. To da ya dawo ya zama ya buɗe wato Islamic Center babba, wanda ya ce the largest or the most populated institution da ake da ita a Europe gaba ɗaya, wanda ya buɗe ba, saboda shi da wani kuɗi ne, is a billionaire da. To da ya buɗe wannan center na karantar da musulunci ne kawai. Kamar da Zakir Naik yake tafiye da abin da ɗinsa, da'awa program ɗin shi, to shi ma haka ya yi irin wannan. Kuma yana ya shirya yadda za a riƙa musulunta da mutane da sauransu. To da ya zo da Najeriya sai suka ce sai musu waƙa, su mata ne. Sai ya kama yin waƙa, wato wani irin waƙe na tauhidi. Wato yana kaɗaita Allah, maimakon yin waƙar shi na da yake na faɗan shi ne da batsa da waye da menene, irin pornographic abin nan ne a wannan waƙa na wancan lokaci. Sai kuma yana yin wanda yake na tauhidi, wanda ke nuna ikon Allah da yadda ya halitta da waye-waye. Sai kuka kowa ke yi. To abin da nake nufi dai, kun ga shi ma Allah ya shiryar da shi da ya karanta Qur'ani kawai sai ya musulunta. Wato ba wani ne ma ya zo musu wa'azi, a Qur'ani ya karanta, bai fassara ba. To saboda haka kun ga akan iya samun wanda za su zamanto wanda za su tuba ɗin, ko kuma su dawo su fahimci gaskiya su karɓa kuma su yi aiki da shi. To saboda haka shi wannan baiwa ce, in Allah ya so mutum da shiriya sai ya shirya da shi. Innal ladina kafaru.
إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون.
Na'am. Allahu Akbar. Allah ya ce, illal ladina kafaru ba'da imanihim, lalle waɗanda suka kafirce bayan imaninsu, thumma zadu kufran, sannan suka ci gaba da kafirci, lan tuqbala tawbatuhum, to ba za a karɓi tubansu ba. Wa ulaika hum dallun, waɗannan su ne batattu. Kusa a can baya, a baya an ce illal ladina tabu min ba'di zalika, sai waɗanda suka tuba bayan haka, wa aslahu, kuma suka gyara, fa inna Allaha ghafurur, to Allah mai gafara ne. Wanda suka tuba suka gyara kuma suka dawo suka ci gaba da bautan Allah, to Allah zai karɓi tubansu. If they repent for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala will welcome them because He is the merciful Lord. Allah subhanahu wa ta'ala is also a forgiving Lord, so He will accept them and forgive them. But here Allah says, إِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا, that those who rejected it after they have accepted it and after they have repented before and rejected the faith again, ثم زادوا كفرا, and they continue with their disbelief, لن تقبل توبتهم, Allah will not accept their repentance, وأولئك هم الضالون. And they are the most misguided people because their end will not be good for them. Allah ya ce lallai waɗanda suka kafirce bayan sun imani sannan suka doge da kafirci suka ci gaba, Allah ba zai karɓi tubansu ba. That is, wato shi ne ranar kiyama ke. Wa ulaika hum dallun, waɗanda su ne batattu, wato batattu waɗanda suke sun jahilci abun ma da zai amfana da su, sun iya yarda da shi, ko kuma sun jahilci gaskiya, ko kuma sun yi aikin jahilai. To saboda haka ran kiyama Allah ba zai karɓi tubansu ba, tunda a duniya ba su yi tuba na gaskiya ba, ko kuma sai da suka ga mutuwa ta zo sannan su zo su ce za su Tuba, to Allah ya ce ba zai karɓi tubansu ba. Walaysat at-tawbatu lil ladina
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت.
Na'am.
حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
Allah madaukakin sarki ya ce وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت. Ba tuba ba ce ko babu karɓar tuba ga waɗanda suke aikata mummunan aiki, suke kafirci, har sai idan mutuwa ta zo wa ɗayansu sai ce inni tubtu al'an, sai ce yanzu na tuba. Mutum ya taɓa aikata sabon Allah sai ya ga alamar yau ba zai kwana ba, zai mutu, sai kuma ya ce Allah na tuba, ka yafe ya Ubangiji ka za ka. To wannan ba za ka ga tuban shi ba. Waɗanda ne suna kuffar, waɗanda suke mutuwa suna kafirai, wato suka mutu cikin kafirci, to Allah bai karɓar tubansu, shine lan tuqbala tawbatuhum, Allah ba zai karɓi tubansu ba. Wa ulaika hum dallun, waɗanda su ne batattu, domin jahilcin siyasa suka biya a gidan jahannama, ko kuma sun bauɗe, sun kauce wa hanyar aljanna zuwa wuta, sun zama batattu. To saboda haka Ubangiji subhanahu wataala yake cewa wato masu hankali to su kiyaye kada su yi abin da Allah zai fushi da su, ya ƙi karɓar tubansu, ko kuma su zama cikin wa'innan la'anannu. Innal ladina kafaru.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا، فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به. أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
Allah madaukakin sarki ce innal ladina kafaru wa matu wa hum kuffarun, hakika waɗanda suka kafirta kuma suka mutu suna kafirai, wato ba su dawo su musulunta ba, falan yuqbala min na zinari. Da mutum zai cika duniya da zinari ya ba wa Allah, ya zo da shi lahira ya ce ya Ubangiji, ga zinari ya cike da duniya, ina so a fanshi kaina, maimakon jahannama a kai aljanna, ga zinari na kawo maka cike da duniya. Lawi Allah ce walawi ftada, ko da zai nemi fansa da wannan, ya nemi a ƙyale shi kada ya je wuta, a ba shi ya tafi aljanna, amma ga zinare nan cike da duniya. Wato kuɗin ba kuɗin da za a iya lissafa shi ko kiyasta shi ba. Aka ce zinare cike da duniya, ai ba zai lissafa ba kawai. Babu wanda ya fi kuɗin duniya yawa. Duk kuɗin mutanen duniya da za a haɗa shi waje ɗaya. To wannan misalin da aka bayar ya fi kuɗin yawa. Allah ya ce ba za a karɓa mashi ba. Dole sai ya shiga wuta. Da mutum zai zo ya ce ya Ubangiji, ga kuɗi nan na zo da shi tiriliyon kaza, ina so a ƙyale ni. Ya ce zai fanshi kanshi. Wannan kaɗan kenan daga cikin kuɗin da muka yi magana, tunda an ce a cikin duniya da zinari, ai ba iya kuɗin ya yi ƙarfin tunani. Da mutum zai kawo komai yawan dukiyar da mutum zai zo da shi ran kiyama, Ba za a saurare shi ba, wannan ba zai sa ya ƙyale shi ba in an yi mishi azaba ba. A duniya ne idan matsala ta yi girma ka kawo kuɗi da yawa sai a ƙyale ka. To can ba kamar duniya ba ne, ba a wa Allah wannan, ba wanda zai zo. Shi yasa aka ce yawma la yanfa'u malun wala banun.
يوم لا ينفع مال ولا بنون.
Yawma la yanfa'u malun wala banun. Dan ranar da kuɗi ba su amfani mutum ko ‘ya'yansa, ba za ka zo ka ce ‘ya'yanka kai ne baban su wani ba, ko kuma kai ne sarkin kuɗin garin ku, ka zo ka ce to ya Ubangiji a buɗe aljanna a wuce, ni ne sarkin kuɗi na garin. Ba ruwan Allah da wannan. Ba wanda ya isa ya matsa ya je wani waje ya samu sauƙi in ba Allah ne ba shi dama ba, saboda haka dole Allah ya ce zai shiga wata sai ya shiga. Wannan misalin an ba mu ne don mu san cewa laifin na da girma, mutum ya kuskura ya bari ya mutu yana kafiri, to laifi mai girman gaske, tun da a ce duk abin da zo da shi ba zai sa gane ba. To ana nufin cewa mu yi hatara ne. Wa ula'ika, ya ce ula'ika lahum azabun alim. Waɗannan mutane za su samu azaba mai raɗaɗi. Wa ma lahum min nasirin, kuma ba su da wani mataimaki, wato babu wanda ya isa ya taimake su, ba wanda zai zo ya ce ya Ubangiji ka ƙyale su, ba wanda ya isa. Ka san a nan duniya idan kana da godfather ne ake cewa, kana da ɗan wani wanda wani mai cika ido haka wanda ake ɗan tsoronsa, za ka iya, ko wani wanda yake mai wata daraja ne wanda zai iya saboda shi sai a ƙyale ka. To shi can lahira kowa zai ba bawan Allah ne, ba wanda ya isa ya ce shi ba bawan Allah ba, kowa bawan Allah ne. Da aka ceto ma sai wanda Allah ya ba shi izini, shi ne zai iya ceto. Da haka ba wanda zai iya zuwa ya ce Allah ya ƙyale ka, ko kuma su kansu mutane ba za su tausayin ka ba, ba za su tausaya wa irin waɗannan ba, duk wanda suka mutu da wannan. Allah told us that certainly those people that rejected faith or refused to believe in Him and die in such a terrible situation, there is a punishment of raging fire that is waiting for them. And on that day, Allah promised not to accept anything from them as a ransom. Even if the whole of the earth were filled with gold or with wealth, to give that, if they give that as a ransom, that will not ransom them because Allah will not accept it. Allah will not free them in place of that wealth. And they will face a terrible punishment. Allah subhanahu wa ta'ala will punish them with a serious penalty. And nobody will rescue them or assist them on that day. No one will even pity them because it's a promise. Allah promised to punish them, and their wealth will not benefit them of anything or will not be of use to them on that day or on their children. يوم لا ينفع مال ولا بنون. That's what Allah told us. Duniya Allah a duniya ne waɗannan abubuwa suke amfani. Dukiya da ‘ya'ya suna amfani ne a duniya. A lahira sai ka bi Allah ne su ma sun bi Allah. To sai kuma ku sake amfani da juna a can. Amma in ba su bi Allah ko kai ka bi Allah, to su ba za su maka amfani ba. Ita kuma dukiya sai ka sarrafa ta wajen aikin Allah, wajen yaɗa addinin Allah ko taimakon addinin Allah ko taimakon bayin Allah. Kuma sai ka nemi ta hanyar halas, ka tafi da ita kuma hanya mai kyau. Waɗannan abubuwa duka suna daga cikin wanda ake lura da su kafin a samu wato dacewa.
Kuma wannan aya ita ce za mu tsaya a kanta insha Allah, domin aya da za mu shiga ta gaba tana da buƙatar wato dogon bayani, saboda za ta sa mu taɓa wasu ayoyi. Saboda haka babban abin da Allah madaukakin sarki cikin ayoyin da aka karanta yanzu yana nuna mana ne illa ko haɗarin kafirci da kuma wato neman kiyaye da kuma nuna mana muhimmancin mutum ya tuba tun yana da lokaci, yana raye, yana da lafiyarsa da fahimtarsa da hankalinsa, ya tuba daga dukkan abin da yake wato na sabon Allah ko kuma na mutunci ma Allah. Sannan kuma yana nuna da cewa waɗanda suke wani addini ba musulunci ba, to akwai buƙatar a kira wasu a fahimtar da su wannan addini, su fahimce shi don su karɓe shi, domin shi ne kaɗai hanyar tsira, ko kuma shi ne kaɗai hanyar da zai sa ran kiyama a sami yardar Allah, a sami gidan aljanna, a kuɓuta daga shiga wuta, ko a sami kariya daga shiga wuta. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya yi faɗakar da mu a waɗannan ayoyi, wanda in Allah ya ba mu iko muka samu dama gobe, sai mu tashi aya ta gaba insha Allah, wanda za ta ja hankalin mu kuma kan wasu ayyukan alkhairai insha Allah. Muna fata Allah ya dace da mu, damuwoyin Allah ya yi mana, bukatocin Allah ya mana, marasa lafiya mu Allah ba su lafiya, mamatan mu Allah ya kansu. Muna da wani cikin Malam Sani wanda ya tafi anguwa, wanda yana zaune a can garin Funtuwa, Allah ya masa rasuwa, muna masa addu'a Allah ya ji shi. Da waɗanda suka riga mu suna da yawa ne waɗanda suka tafi, muna musu fata alkhairi. Sannan kuma a nan Abuja akwai mutane daban-daban da muka samu rahoton rasuwarsu a cikin Ramadanin nan, duka Allah ya ji kansu. Da waɗanda suka riga mu a Ramadan, Allah ya musu rahama. Sannan kuma muna fata dukkan alkhairan cikin wannan wata Allah ya sa mu samu, dukkan alkhairan ciki Allah ya dace da mu da su. Allah ya zauna mana da ƙasar mu lafiya, ya yi jagoranci wa wato sababbin waɗanda aka zaɓa, ya yi musu jagoranci, ya sa ya zamanto sun kama mulkin sa, su kuma waɗanda suke kan mulki ya sa su ma su kare sa. Allah ya dace da mu. Bismillah.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.
وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.